أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, bayan haka iyayena, ‘yan uwana, almajirai, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a, ɗakin Allah. Mun haɗu a wannan yammaci na 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa Madina, hijira na da shekara 1446. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Yau insha Allah ta'ala za mu ɗaura daga inda muka tsaya a tafsirin Suratu Taha. A jiya idan ba a mance ba mun tsaya kan aya ta 76. Aya ta 76, faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala: jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa zalika jazaa'u man tazakka. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi akan aya ta 77, wadda wannan aya ta 77 gaba ne daga cikin gaɓoɓi na rayuwar Annabi Musa alaihi salam, rayuwarsa ta da'awa. Bayan haka insha Allah ta'ala za mu yi karatu kamar na minti 40 ko 45. Sa'annan kamar yadda jiya muka ba da sanarwa cewa a ragowar lokaci sai a gabatar da launching, kuma yau shi ne launching na ƙarshe insha Allah ta'ala. Amma ƙofa a buɗe yake wajen taimakawa aikin wannan masallaci. A duk lokaci da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ka zo ka ga akwai wani aiki da ya kamata a ce ba haka ya gudana ba, kana da kuma damar yadda za a kyautata wannan aiki ɗin, to insha Allah ta'ala ƙofa a buɗe yake, za ka iya tuntuɓar waɗanda suke da haƙƙi na su baka damar ka gabatar da wannan aikin, sai a ci gaba da aiki. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala daga wanda ya ba da naira 1, taro sisi, naira 1000, naira miliyon ko naira biliyoyi da aka bayar, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka wa kowa da gidan aljanna. Wanda bai samu damar bayarsuwa ba, muna roƙon Allah ya hore masa abin da zai bayar. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala kar ya sa mun yi wannan aiki domin riya. Allah ya sa mun yi ne don neman yardarsa. A arama za mu tashi akan aya ta 77. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: walaqad auhayna ila Musa.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ci gaba da hakaito mana labarin Annabi Musa alaihi salam da kuma makiyinsa Fir'auna la'natullahi alaihi, da irin yadda Fir'auna ya ɗauki mataki akan dakule da'awar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. A jiya mun ji irin barazana da Fir'auna ya yi wa waɗannan mummunai da suka yi imani da Annabi Musa alaihi salam. La'uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la'usallibannakum min juzu'in nakhl wa lata'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Jiya Fir'auna ya nuna yadda wato zai yi amfani da ƙarfin mulki, in ma ba su kake su bi shi, to zai yi amfani da ƙarfin mulki wajen ya tirsasa su don dole sai sun masa biyayya. To bayan an gama da wancan matsala ta masafa da Annabi Musa alaihi salam, kurar ta fara lafawa, sai kuma Allah ya umarci Annabi Musa alaihi salam ya yi hijira da Banu Isra'ila zuwa ƙasar Sham. Allah ta'ala ya ce wa laqad auhayna ila Musa, hakika mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa an asri bi ibadi, ka ɗauki Banu Isra'ila ka tafi da su a cikin dare, shine Isra. Idan aka ce al-Isra shine tafiya a cikin dare, kamar yadda Allah ya ce subhanallazi asra.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Kaga a wannan aya Allah ya ce subhanallazi asra, kaga asra yani yayi tafiyan dare da bawansa min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Hakanan Allah ya ce wallaili iza yasir, kaga al-yusr wato tafiya a cikin dare. To wannan shine ma'anar an asri bi ibadi. Muka cewa Annabi Musa ka tafi da bayina, wa fadrib lahum dariqan fil bahri yabasa, ka saga musu hanya a cikin teku, tekun in ka buge ta da sanda yabasan za ta kasance a bushe kamar yadda dutse yake a sandare. La takhafu daraqan, kar ka ji tsoron za a riske ka, kar ka ji tsoron wai Fir'auna zai riske ka, wala takhsha, kuma kar ka ji tsoron wannan ruwa din zaka nise a ciki. Allah ya amintar da kai, Fir'auna ba zai taɓa samun ka ba, wannan ruwar kuwa ba za ta taɓa cinye ku ba. Saboda haka Allah ya musu alkawari, su kuwa sun san alkawarin Allah gaskiya ne. Annabi Musa alaihi salam da aka je bakin teku ya ɗauki sanda ya bugi wannan teku da sunar Allah, teku ta bushe ta zamanto kamar duwatsu guda biyu, hanya ta sage a ciki, mutane suna wucewa kamar yadda jiya muka ambata wannan. Allah ta'ala ya ce fa atba'ahum fir'aunu, sai Fir'auna ya biyo bayansu bi junudihi da rindinansa, Faghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum, sai abin da zai ke lulluɓe su sai lulluɓe su daga teku, ma'ana sai wannan tekun sai ta lulluɓe su gaba ɗaya. Fir'auna da mutanensa sai suka halaka suka mace a cikin wannan ruwa ɗin. Wannan kisar tana cikin Suratul Bakara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa wa izna jaynakum min ali fir'aun.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wa iz faraqna.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa iz faraqna bikumul bahra, ka tuna lokaci da muka saga muku hanya a cikin teku, fa anjaynakum, muka siratar da ku, wa aghraqna ala fir'auna, sai muka dulmuyar da mutanen fir'auna, shine fa ghashiyahum minal yammi ma ghashiyahum, ay fa aghraqna ala fir'auna, muka dulmuyar da mutanen fir'auna a cikin wannan teku din. Wa adalla fir'auna qaumahu wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma daga wa ma hada. Fir'auna ya batar da mutanensa da kiransu da yayi wajen su bautata masa, wa ma hada, kuma fir'auna bai shiryar da su ba, shi bai shiryu ba, sannan kuma bai shiryar da su ba. Amma a baya alkawari ya musu akan cewa zai shiryar da su, ya ce wa ma ahadikum, ya ce ahadikum ila sabilir rashad, ina kiran ku ne zuwa ga sabilir rashad, zuwa ga tafarkin shari'a. Wannan an kawo mana kissan nan a dunkule. Idan muka koma cikin Suratul Kasasi, Suratul Shu'ara'i, za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya warware kissan filla filla. To a taƙaice saboda ƙarancin lokaci, mu dunkule mu ɗauko yadda kissar ya kasance. Annabi Musa alaihi salam bayan an gama wannan yaƙi na matsafa da Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa ya yi nasara kamar yadda Allah ya masa alkawari. To a wannan lokaci Annabi Musa alaihi salam sai Allah ya ba sa wannan umarni, ka tashi da daddare ka yi tafiya da mutanenka, ka tafi da su zuwa ƙasar Sham. To mutanen nan tunda an ba da lokaci da za a yi wannan tafiya ɗin, sai suka nuna wa Banu Kibbawa, suka nuna wa Kibbawa kamar suna tare da su, sai dai suna da biki, gagarumar biki a wajen garin Misra. Don haka har ma suka dinga karɓan kayayyakin aro daga Kibbawa, daga matan Kibbawa suna karɓan kayan aro. Kaga wanda ya karɓi kayan aro kana tsammanin dawowarsa. Saboda haka suka karɓi kayayyakin aro irin su mundaye, su warwaro da sauransu, suka tara na gwalagwalai, suka ce suna da biki ne za su fita bayan gari, kamar yadda malaman tafsiri suke kawo haka. Annabi Musa alaihi salam cikin dare bayan an gama addu'o'i aka tasa hanya, ana tasa hanya sun kusan su fita Misra, labari ya je zuwa ga Fir'auna cewa Annabi Musa alaihi salam ya fita da Banu Isra'ila baki ɗaya. Fir'auna la'anatullahi alaihi sai ya ba da umarni akan a haɗa masa rindina kafin a ce kobo. Aka tara bataliyoyin sojoji, fa atba'ahum fir'auna bi junudi, Fir'auna sai bi su da rindinansa. Amma Suratul Shu'ara ta ce mushrikin, da irin hansin safe haka Fir'auna ya bi su.
Kaga waɗanda suka tashi da daddare, kai kuwa da ka tashi da safe, ai kaga ba lallai ne ka riske su ba. Amma sai dai su da yake talakawa ne, wasu ma ba su da abin hawa, da kafa suke tafiya. Kaga tafiyar su ba zai yi karko ba kenan. Saboda haka da aka yi tafiya, aka yi tafiya, sai sun je dab da kogi, kogin Nil. A wannan lokaci sai ga Fir'auna shi kuma ya bullo ta cikin garin Misra. Suna ƙoƙarin za su ƙetare, Fir'auna shi ko ya riga da ya doso da rundunansa. To shine Allah ta'ala ya ce, falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Bayan Allah ya musu alkawari fa, la takhafu darkan wala takhsha, kar ka ji tsoron za a riske ka, ba za a taɓa riskar ka ba. Wala takhsha, kuma kar ka ji tsoron wannan ruwan zai risa da ku, ruwan ba zai risa da ku ba. To amma mutanen Annabi Musa da suka ga Fir'auna da rindinoninsa, kuran rindinonin Fir'auna kawai da suka gani, suka ce inna la mudrakuna, wallahi an riske mu, mukan tamu ta kare. Annabi Musa ya ce kalla inna ma iya rabbi sayahdi. Annabi Musa ya ce ina, Ubangiji na na tare da ni, zai shiryar da ni yadda za mu yi mu fita daga wannan koge. Tekun Nil kuwa idan ka zo ka saya a kusa da tekun haka, yadda kake ganin kamar a kasa ta haɗe da sama, haka za ka ga ruwa kamar ya haɗe da sararin samaniya. Annabi Musa yana saye ya ga ruwa iya ganinsa iya ruwa ne kawai. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, sai muka cewa Annabi Musa, idrib bi asakal hajar, ɗauki sandarka Musa ka yi bismillah ka duki wannan ruwan. Annabi Musa ya ɗauki sandarsa ya ce bismillah, yana dukan wannan ruwa ɗin, fanfalaka fakana kullu firkin ka ƙaudil azim. Wannan ruwan sai ta bushe, ta daskare, ta zame kaman kankara, kaman duwatsu guda biyu. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa atba'akum fir'aunu, fir'aunu sai ya biyo su. Mutanen Annabi Musa sun shiga wannan ruwa sun yi sakiya, Fir'auna kuma ya riga da ya doso ya iso bakin teku. Ya iso bakin teku yana ɗaga ido ya ga iya ganinsa iya ruwa ne. Kuma abin da ya bashi mamaki, ga hanya ya sage ta cikin ruwa, ga kuma gefe da gefe ruwa na gudu. Ya ce kai, wannan al'amarin akwai abin dubawa. Ya zo ya ja linzamin dokinsa. To dokinsa namijin doki ne. Mala'ika Jibril alayhi salam sai zo da godiya, yana zuwa da macen doki kawai sai wuce ta gaban dokin Fir'auna. To doki ta namiji kuma baya sauraron direban ta idan mace ta riga ta wuce gabanta. Kawai dokin na ganin dokin mala'ika Jibril ya wuce, kawai sai ita ma ta sa kai. To Fir'auna ya sa kai, wani sojan ne zai saya a baya? Kowane bataliya kawai sai su ma suka kusa kai. Suna kusa kai, waɗancan mutanen Annabi Musa su sun kai ƙarshe. Suna kai ƙarshen tekun suna fita. A wannan lokaci ɗin su kuma Fir'auna da rindinansa sun kai tsakiyar ruwa. Allah ta'ala ya ce sai muka umurci ruwa ta haɗe a kansu. Fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum. Wannan ruwan sai ta haɗe a kansu. Tana haɗewa a kansu ta yi niso da su. Ta nisar da Fir'auna sai da ta kai shi kasa, ta sake ɗaga shi sama, tana ɗaga shi sama. To a wannan lokacin ya tabbatar cewa tabbas zai mutu. Sai ce amantu billazi amanat bihi banu Isra'il. Ya ce na yi imani da irin abin da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Allah ta'ala ya umarci mala'ika ya ce ɗauko dutse a wuta ya toshe bakin Fir'auna. Allah ya ce masa al'ana wa kad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu da kaga mutuwa ta zo maka dab da dab, ka ce duk sako da kai ta yi a baya, sai da kaga mutuwa ido da ido yanzu zaka ce ka yi imani. Jama'a muna ganewa? Duk lokaci da ka bari sai mutuwa ta zo maka ka ce za ka yi imani, imanin ba za ta karbu ba.
Walaysat at-taubatu lillazina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idza hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al-ana walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Saboda haka baya halatta ka ce sai da kaga mutuwa ka ce yanzu na tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha la yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allah yana karɓar tuban bawa matuƙar ransa bai zo makoshi ba. In sai rai ya zo makoshi ka ringa cewa Allah na tuba, rabbir ji'un, ya Allah a dawo da ni duniya, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, zan yi aiki na ƙwarai cikin abin da na bari. Allah zai ce kalla inna ha kalimatun huwa qailuha, innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asuna. Allah ya ce wa adalla fir'aunu qaumahu, fir'auna ya batar da mutanensa wa ma hada, bai shiryar da su ba, shi bai shirya ba, sannan kuma bai bar su akan tafarkin shirya ba. Sai Allah ta'ala ya ce ya bani Isra'ila.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya bani Isra'ila, ya ko ‘ya'yan annabi Yaqub, qad anjaynakum min aduwikum, hakika yanzu na tseratar da ku daga makiyinku, shine Fir'auna, na dulmayar da shi a cikin wannan teku. Wa wa'adnakum janibat turil aymani, sanar kuma na alkawarta muku zuwa, wato na alkawarta muku janibat turil aymani, gefen Turi Saina ta ɓangaren dama inda Annabi Musa alaihi salam ya gana da Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Musa alaihi salam ya je ya karɓi dokoki guda 10 a gujar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan alkawari ne tsakaninsa da annabi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa nazzalna alaikumul manna wassalwa, sannan kuma mun saukar muku almannu, wato darba, wasalwa da soyayyen nama daga sama. Salwa wani tsuntsaye ne kananu haka nan wadda ake soyawa, ana kiransu salwa. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya wa banu Isra'ila alkawari zai saukar musu da wannan daga sama, kuma Allah ya cika wannan alkawarin, ya ringa saukar musu a lokaci da mutanen Annabi Musa suka shiga tihu. Tihu shine lokaci da suka shiga batan kai, sun bata sai da suka yi shekara 40 suna guri ɗaya. A wannan cikin batan kai ne Allah ya ɗauki ran Annabi Musa alaihi salam, ya ɗauki ran Annabi Harun alaihi salam, Annabi Yusha bin Nun ya ɗaura daga inda waɗannan annabawa suka tsaya, har aka ci gaba har zuwa lokaci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da su daga cikin wannan ɓatan kai da suka sami kansu a ciki. To wannan a lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala yana saukar musu da darɓa da kuma soyayyen nama daga sama. Sai Allah ya ce musu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga sarkakan abin da muka azarta ku da shi, wala tabghaw fihi, amma kar ku wuce iyaka da kar ku wuce iyakar Allah ta hanyar kafurce masa, ku kafurce wa ni'imomi da Ubangiji ya yi muku. Fa yahilla alaikum ghadabi, in kuka yi haka to fushin Allah zai sauka a kanku. Fa yahilla ko fa yahulla alaikum ghadabi, Fushin Allah zai sauka a kanku. Wa man yahlil alaihi ghadabi, wanda kuma fushin Allah, fushi ne ya sauka a kansa, faqad hawa, to hakika wannan ya tabe, makomansa zai sauka a cikin wuta. Allah ka sa babu mu babu iyayenmu a ciki. To a wannan aya din Allah yana tuna wa Banu Isra'ila irin ni'imomi da ya yi musu. Kaga a nan Allah ya ce kad anjaynakum min aduwikum, na tseratar da ku daga makiyanku. Kaga ni'ima ce da Allah ya yi musu. Wa wa'adnakum janibat turil aymani, kuma na muku alkawari na ganawa a janibat turil aymani, a wannan dutsen Dure Saina ta ɓangaren dama, ta inda Annabi Musa ya gana da Allah a karon fari. Sanar na biyu, na uku daga cikin ni'ima ta wa nazzalna alaikumul manna wassalwa, na saukar muku da darba da soyayyen nama daga sama. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga sarkakan abin da muka azurta ku, wala tabghaw fihi, kar ku sallake iyaka ta hanyar kafurcewa ni'imar Allah, fa yahilla alaikum ghadabi, fushi na zai sauka a kanku. Wa man yahlil alaihi ghadabi, duk wanda fushin Allah ya sauka a kansa, faqad hawa, to wannan ya halaka domin zai shiga wuta. Allah ta'ala ya ce wa inni laghaffar.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah ta'ala ya ce wa inni, lallai ni, laghaffarun, mai tsananin gafara ne. Allah ka gafarta mana. Wa inni laghaffarun liman taba, ni mai tsananin gafara ne ga dukkan wanda ya tuba daga shirka da yake yi ko daga sabon Allah da yake yi. Wa amana, ya yi imani, ya kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala, ya gaskata manzannina. Wa amila salihan, ya yi aiki na ƙwarai, sun ba, sa'annar ya nemi dogewa akan wannan tafarkin shari'a. Wanda ya nemi dogewa akan tafarkin shari'a, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa alkawarin gafara, ya masa alkawarin zai shiryar da shi. Allah ka gafarta mana, ka shiryar da mu. Yan uwa masu girma, za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladar. Abinda muka yi kuskure, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. أقول ما قلت وسمعتم وأسأل الله العفو والعافية والسلامة والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Muna buɗe wannan majalisi da sunar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah.